Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 20 ga watan Jumada Sani shekarar 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan Disamba shekarar 2025. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce babu gudu ba ja da baya dangane da janye 'yan sanda da ke baiwa manyan mutane kariya a ƙasar. Tinubu ya buƙaci ministan 'yan sanda da ministan harkokin cikin gida da ma shugaban 'yan sanda na ƙasa da su tabbatar da bin dokar da aka saka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da 'yan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Osun yayin da ake shirin gudanar da zaɓen a shekarar 2026. Tinubu ya buƙaci da su kasance masu haɗin kai yayin da za a yi zaɓen fidda gwani a ranar 19, wato 13 ga watan Disambar da muke ciki. Ministan tsaro a Najeriya Christopher Musa ya buƙaci jami'an soji da su shirya mayar da martani ga maƙiya Najeriya a kowane lokaci. Janar Musa ya bayyana haka ne yayin taron maƙala ƙarin girma ga wasu manyan jami'an soji, wanda ya yabawa sojin sama da suka yi gaggawar kai ɗauki a Jamhuriyar Benin, tare da cewa irin wannan ɗaukin mutanen Najeriya ke buƙata daga wajensu a kowane lokaci. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci a gudanar da bincike dangane da zargin kisan wasu mata masu zanga-zanga a ƙaramar hukumar Lamurde ta jihar Adamawa. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce bai kamata a batun ya tafi a haka ba, ya zama wajibi a gudanar da bincike a kai. Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga 11 tare da ƙwato bindigu takwas da harsashai mai yawa a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai babban na hannun daman Bello Turji, Kacalla Kallamu, wanda ya addabi wasu sassan jihar da hare-hare. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta, nake cewa mu wuni lafiya.